Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Sunana M Sani. Ina so in yi bayani ne akan yadda mutum zai iya kulle layukansa a kowace irin waya ba tare da kowa ya iya kiran shi ba, yayin da shi kuma zai iya kiran kowa. Kuma za ka iya buɗe data ka yi browsing ɗinka ba tare da ka saka wayarka a flight mode ba. Ba wahala, kawai abin da za ka yi, danna wajen kiran lambobi. Yanzu za ku ga yadda zan kulle layuka na duka. Ka danna **21*174# sai mu danna kira. Layuka na guda biyu ne duka MTN kamar yadda kuka gani. Saboda haka za mu danna akan SIM 1. Gashi nan mun aika har yayi successful. Idan kun kula, za ku ga hoton waya ya fito a sama kamar na miss call. To ba miss call ba ne, lambobin da muka danna ne suka fito da wannan abun. To yanzu za mu koma mu ƙara dannawa akan layi na biyu. Za mu ƙara danna **21*174# sai mu kira. Yanzu kuma za mu danna ne akan SIM 2. To gashi nan mun aika, shi ma ya yi successful. Yanzu za ku ga abubuwan sun zama guda biyu a sama. Yanzu na kulle layuka na duka biyun kamar yadda kuka gani. Bari in nuna muku. Kun ga SIM 1, ga SIM 2. To yanzu babu wanda zai iya kira na ya shigo, sai dai idan ni na kira mutum. Kuma zan buɗe data in yi browsing ɗina. To ga data na buɗe, shi ma za ku ga ya kawo a sama. Gashi nan har saƙo ya fara shigowa, amma bari in kulle tunda ba amfani da ita zan yi ba. To yanzu na nuna muku yadda ake kulle layuka, saura buɗewa. Shi kuma za mu danna ##002# sai mu kira. Za mu fara buɗe SIM 1 ne kamar yadda muka fara ɗazu. Gashi mun danna, shi ma zai yi successful. Gashi nan ya goge call forwarding ɗin da muka danna da farko. Idan muka duba sama kuma za mu ga guda ɗaya ne ya rage, ɗayan ya fita. Gashi nan kamar yadda kuka gani. Yanzu za mu koma kan SIM 2, shi ma mu cire masa. To yanzu sai mu ƙara danna ##002# sai mu kira. Gashi nan ya nuno. To yanzu sai mu danna wa SIM 2. Gashi ya tafi, shi ma ya yi successful. To yanzu sai mu duba sama mu gani. Kun gani ko? Gaba ɗaya sun gudu, duka sun fita, layuka sun buɗe. To alhamdulillahi, yanzu dai mun ga yadda ake kulle layuka kuma a buɗe ba tare da an sa flight mode ba. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.